Radiyallahu ya aika kira shi. Da ya zo sai iska shi Ibrahim. Dama al'adar shi yakan zauna akan gado. In sai ya zo sai ya zauna a gefen gado, ya sunkuya yana magana da shi. Ranar da sai ya zo, sai yana zuwa sai ya hangi Shehu radiyallahu anhu a zaune akan shimfiɗa a ƙasa, sai ya koma. Shehu ya sake aikawa. Da ya sake zuwa sai ya ga Shehu a zaune. A na uku sai Shehu sai ya gane karatun, dama shi ya koya mai ai. Sai ya tashi sai ya koma sama, sai ya ce a kira Saidi. Sai ga Saidi ya shigo. Yana shigowa, al'adar mutanen su daga ka lura da su, ba irin wannan biyayya ko wannan ladabin za ga ba irin ɗabi'a su ba ne. Yasa wanda ya ce zai dinga kwaikwayon za ga shi ma zama wani iri wani iri haka. Wani a miƙa hannu a gaisa da ba ruwansu, amma sai ya cire wa Shehu hulaki, ba ruwansa da wannan al'adar ta Senegalawa, cire masa hulaki in zai magana da shi. To sai Shehu ya ce, "Sai na aika a kira ka da baka zo." Sai ce, "Ai ban ga wurin zama ba ne. Na zo tun kiran farko, amma da zo ban ga wurin zama ba ne." Saboda idan Shehu yana ƙasa, to a ina za a zauna? Dole sai in Shehu ya hau sama, to shine za a samu wurin zama. Amma in dai Shehu yana zaune ne a ƙasa, to an zo a ina za a zauna? To yanzu wanda ya iya yi wa Shehu wannan, ran da ya haɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kake tunani? Saboda haka irin wannan tsarin na su malamai da su tsaya a matsayinsu, amma su daina sa baki akan irin ladabi ko biyayya ko tarbiyyar sufaye da muridansu. Ko a ce ana bautar da yara, ana wahalar da su, ana girman kai, in an zo wuri yara ba sa sakewa ko wannan duka ba nema wanda yake maganan ba layinsa ba ne, ba layinsa ba ne. Ba yadda za a yi shehin tarbiyya ya zauna yana kallon fim da shi da almajirin shi, balle ana kallon ƙwallo ana ihu. Wannan ai wargi ne, ai wasa ne duka wannan. Saboda haka idan har muridan tarbiyya suna iya yi wa shehannansu wannan, in annabi ya zo wuri, ashe musu su ma za su yi kenan. To idan ko suka zo gaban Allah ba mutuwa za su. Shine dalilin wannan, wato a biyayyar da ake gani muridai suna yi wa shehannansu. Annabi Isa alaihi.